Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta haka wanda suke saurara ta YouTube su danna mana subscribe. Wataƙila ka daɗe kana zuwa sauraron wannan littafi kuma kana jin daɗin sa, amma ka manta ba kai subscribe ba, to a daure a danna mana subscribe domin jin ire-iren wannan labarai. Sannan ga wanda suke so za su yi littafin, za su iya mun magana ta WhatsApp 08066059653. Ga wanda kuma suke son amfani da shafinmu na Patreon, akwai link a description. Ba ta da ɓata lokaci ba, za mu ɗora. A karatu na baya mun tsaya inda muka juya wajen Iliyasis domin dai mu ga halin da yake ciki. A wancan karan mun ga inda ya juye zuwa shirwa, yake kuma ƙoƙarin shiga otal ɗin da Nusi take ciki, inda daji ya bayyana tsakiyar gari. A daidai wannan lokaci Iliyasis ne yake ta ƙoƙarin shiga otal ɗin mai suna Sinawa. Duk da ƙoƙarinsa na canza kamanni zuwa dabbobi da dama, to amma hakan bai ba shi dama ya shiga cikin otal ɗin ba. A wani lokaci da bai kula ba, sai ya tsinci kansa a cikin duhuwa, wasu rassa suna matse shi. Sai dai duk abin na ɗan taƙi ne kafin ya ji iska. Ya buɗe ido ya gan shi a gaban 'yar kilzanki. Da sauri ya juye zuwa siffar mutum domin ya yi wa matar kallon tsanaki. A lokacin ya fuskanci ba 'yar kilzanki ba ce, Nusi ce, Nusi 'yar uwarsa. Kafin ma ya gama ankarewa da ya tsalle ta rungume shi. Iliya! Shi ma Iliyasis ya rungume ta cikin jin daɗi da tausayi. Cikin wani ɗaki suke madaidaici, babu kowa a wajen sai su biyu. To amma yana jin yanayin izan mutane a ƙasa. Ga dukkan alamu Nusi sama ta jawo shi domin su yi magana a tsanake. Dama ya san inda 'yar uwar tasa ce, to za ta gane shi daga zarar ya kusanci otal ɗin. Ina su Ahmad, yaushe kuka shigo? Iliyasis ya tambaya. Dama ya san dole lokaci zai kawo su Ahmad, duk da bai yi tsammanin zuwan lokacin da wuri haka ba, amma yana murna matuƙa, musamman saboda ganin 'yan uwarsa. Nusi ba ta ba shi amsa ba, hasali ma har yanzu tana rungume da shi ta ƙi sakinsa. Iliyasis kawai murmushi ya yi. Yana tuna tsawon lokacin da suka yi ba su haɗu ba, yanzu haka zai ringa tafiya yana barinta ita kaɗai. Kada fa wata ran su rabu kuma su ƙi ganawa har abada. Yana jin tsoron zuwan wannan rana. Bayan dogon lokaci Nusi ta sake shi har da hawayen murna a idonta. Iliyasis ya miƙa hannu ya goge mata ido, sannan ya ƙara tambaya, ina suke? Nusi ta girgiza kai, ni kaɗai na zo. Ta kwashe duk labarin yadda ta zo ta gaya masa, da kuma abubuwan da suka faru a garin wanda har suka kawo ta aikata abin da ta aikata. Shi ma ya ba ta labarin abubuwan da suka faru da shi, dama dai saboda irin haka yake ta ƙoƙarin ya tura masa saƙo saboda Lucy ta san mai za ta tara a garin idan ta shigo. Ya ƙara duba ta sama da ƙasa ya tabbatar babu ciwo a jikinta, sannan ya yi ajiyar zuciya. Yanzu ya zami? Ya tambaye ta. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Yanzu ya zami? Ya tambaye ta. Ta riga ta janyo hankalin mutanen garin da kuma jami'an tsaro. Dole suna buƙatar su bar wajen. To amma idan suna so kada a maimaita abin da ya faru a baya, to dole fa ta sauya kamanni. Lucy ta janyo wani abu mai kama da lomar tuwo a cikin jakarta ta shafa a kan fuskarta. Nan da nan kamanninta suka canza. Ta yi duhu sosai ta koma baƙi baƙa ƙirin, sannan kuma hancinta ya baje. Babu wanda zai iya gane ita ce Nusi Kilzanki. A lokacin sai wani abu ya faɗo wa Iliyasis, ya tambayi Nusi, ba kya tsoron ya zamana kamanninki da muka sani tuntuni ba su ne asalin kamanninki ba? Nusi ta yi ajiyar zuciya. To ya zan yi? Iliyasis ya fashe da dariya jin yanayin muryarta kamar za ta yi kuka. Ki kwantar da hankalinki, ina kyautata zaton wannan ce kamar ki ta ainihi. Ya aka yi ka sani? Nusi ta karkata kai cikin rashin fahimta. Iliyasis ya miƙe tsaye, mu je wani gurin na yi miki bayani. Bana so jami'an tsaro su kama mu a nan. Lucy ta miƙe suka fice, tunda dama bishiyar ta ce kuma izzar ta ce. Cikin kwanciyar hankali ta sarrafa ta ta samar musu da hanya. Duk inda suka yi sai dai kaga ƙofa ta buɗe. Ba su ma koma ta ƙofar fita ba saboda mutanen da ke wajen. Kuma kama reshe kawai suka yi, suka sauka ta cikin taga. Sannan suka zagaya ta can baya.
Wajen da ba sa jin motsin mutane. Ba jimawa suka tsinci kansu a wani kwararo wanda babu kowa a ciki. Da sauri suka ɓace suka bayyana a can ƙarshen layin. Daga nan suka shiga unguwa suka saje da mutane. Ilyasis ya za su can wajen gari wani otal suka ƙara kama ɗaki. A can tsakiyar gari ana ta ƙoƙarin sare bishiya wadda ta bayyana rana tsaka ta kuma cika ko'ina, amma kuma rasa me ya jawo ta. A nan wajen kuma ga wadda ta yi sanadiyyar fitowar wannan bishiya tana zaune tare da ɗan uwanta suna shan shayi. Daga cikin matan Kilzanki da na yi magana da su, Ilyasis ya fara jawabi. Sun bayyana min cewa duk irin abin da suka yi amfani da shi ba sa iya canza wa kansu kama. Amma ke kuma kina iya yin haka. Ina ganin wannan ce kamar ki ta asali, duk sauran kamar ki suka yi. Nusi ta yi jim tana rintse ido. Anya kuwa bai yi wuri ba ta yadda cewa duk duniya kamar ta aka yi. Wace ce ita? Wani dalili ne zai saka haka ta faru? Kawai shi kenan kowa sai ya kamata. Idan ba ki yadda ba, mu samu ɗaya daga cikin 'ya'yan Kilzanki mu gwada. Za ki ga abin da nake faɗa. Lucy ta girgiza kai. Na yadda da kai Iliya. Kawai dai ina mamakin dalilin da zai saka a ce ana kama da ni. Baƙar guguwa ba ta gaya miki komai ba. Kin ce min a nan kika san sunanki Kilzanki ba Dijin ba. Babu abin da ta gaya miki wanda zai nuna miki abin da yake faruwa a nan? Nusi ta yi shiru. Tana sane cewa duk abin da suka tattauna da baƙar guguwa sirri ne. Ba abu ne da za ta bayyana wa wani ba. To amma tabbas baƙar guguwa ita ce ta gaya mata sunanta Kilzanki. To amma ba ta gaya mata abin da yake faruwa a garin Shadeniza ba, kuma ba ta gaya mata su waye iyayenta ba. Wataƙila ita ma kanta baƙar guguwar ba ta da ilimi a cikin wannan abu kuma ba ta sani ba. To idan ba za ki gaya min abin da baƙar guguwa ta gaya miki ba, ki gaya min abin da Nazara ya sani. Nusi ta yi dariya. Kana tunanin Nazara ya gaya min wani sabon abu ne banda wanda ka riga ka sani? Nusi ta girgiza kai. Har yanzu bai gaya min dalilin da ya sa ya ceto mu ba, kuma na ga alama ba shi da niyya. Ilyasu sai ajiyar zuciya. Ga dukkan alamu akwai wani abu da ake ɓoye musu ba a so su sani, kuma koma me sai ya bankaɗo shi. Yanzu me za mu yi? Nusi ta ja dogon numfashi. Ba ta shigo da niyyar zama a garin Shadeniza ba. Tunda dai ta riga ta shigo, mahaifiyarta kawai za ta nema sannan su fice, domin ba ta so ma Ahmad ya shigo ya same ta a nan. Ahmad ya shigo ya neme ta. Kamar yadda kowa yake faɗa, gwara idan faɗa za a yi da Bihanzin, to a haɗu a waje inda kowa ba shi da ƙarfi. Ka taimake ni na nemi mahaifiyata, in ji Nusi. Ilyasis ya yi kasake. Ya san zai yi wuya, ba ta faɗi haka ba, to amma abin da kamar wuya. A garin da duk mata kamar su ɗaya, a ce kana neman mace guda ɗaya, ta ina za mu fara? Ya tambaya. Nusi ta girgiza kai. Ban sani ba. Ilyasis kawai fashewa ya yi da dariya, saboda abin ya fi ƙarfin ya zama abin mamaki, sai dai kawai a yi dariya. Ko ta yaya za su nemi mahaifiyar Nusi? To bari mu bar ɓangaren Nusi da Ilyasis a nan, mu koma ɓangaren Inara. To a daidai wannan lokaci, Inara ne yake ta gudu a cikin dokar daji. Duk inda ya gilma sai dai ka ga ganyen bishiya yana sama. Iska har ƙugi take yi saboda gudun da yake yi. A gefensa na hagu da dama akwai tsaunuka. Haka ya ci gaba da gudu har sai da ya kai ƙarshen tsaunin. Ya tsaya a wajen yana haki, sai da ya kammala ya huta. Sannan sai ga wasu tururuwai manya guda biyu sun iso inda yake. Yau ma na riga ku, in ji Inara. Tururuwan suka ɗauke kai kamar sun ji haushin nasararsa. Mu je zuwa farauta. Inara ya yi dariya. Ya san a farautar ma shi ne zai yi nasara. Yau kusan wata 10 kenan yana tare da wannan tururuwai. Tun farko dai a wajen wata ƙungiya ya samu sunan wannan tururuwai.
A ƙoƙarinsa na nemo uwar gidan shugabansa Nostalgia. Bayanin da ya samu shi ne ya kai shi ƙarƙashin ƙasa daular Dinizawa. Ya tarar Ayubu yana haɗa shegantaka da sunan Ahmad. Wai za a naɗa shi sarkin Jinzida. To amma bai tsaya kula shi ba, kai tsaye shiga daji domin ya nemo inda wannan tururuwai suke. Sai dai a ƙarshe, maimakon ya kama tururuwan, shi suka kama. A lokacin da ya ɗebe haso daga rayuwa, a lokacin ya gamu da shugabar tururuwan wato Zulaikal Ken. Zai iya cewa wannan mace tana daga cikin wanda suka fi kowa kirki a matan tururuwai, kai har da ma matan mutane. Ba don tururuwa ba ce da zai iya yin magana aure da ita. Har cikin ransa haka yake ji. Akwai ƙanwata mai suna Mamiyal Ken, wadda ita ma tana da kirki sosai. Wannan mutane, ko kuma ya ce tururuwai guda biyu, su ne suka taimake shi ya samu ya kuɓuce daga halaka. Ashe ma tururuwan yaƙi suke yi da Bihanzin, saboda haka ɓangaren su ɗaya da shi a wannan yaƙi da ya zo. Sun nuna masa gaskiya al'amari kuma ya fahimci me ake ciki. Ya ga ɓangaren tururuwai masu aiki a ƙarƙashin Bihanzin wanda kuma suke ƙoƙarin tallata manufarsa a cikin wannan gari. Kuma ya ga ɓangaren tururuwai wanda suke a ƙasa, wanda suke ƙarƙashin Bihanzin su ne suka sace Nostalgia. Kuma a yanzu zai yi aiki da Zulaikal Ken da kuma Mamiyal Ken wajen murƙushe wannan tururuwai ya ƙwato uwar gidan uban ɗakinsa Sarki Ahmad mai Kinarbik. Yana wannan tunani suka shiga daji farauta. Mamiyal Ken ta fi Zulaikal Ken gudu, to amma kuma faratan Zulaik sun san shan jini, ko shi yana tsoronsu. Wata barewa suka bi yana harba mata ƙawanyar walƙiya da hannun aradu. To amma a daidai lokacin ne Zulaik kawai ta yi tsalle ta hau gadon bayan barewa, sannan ta saka faratanta biyu ta ciki cikin barewar da ƙarfin tsiya. Ko ƙara barewar ba ta yi ba ta zube a ƙasa bare. Zulaik ta daki ƙirji irin nata na tururuwa. Ni ce na fara, ɗaya ba ko ɗaya. Inara da Mamiyal Ken suka shiga daji da gudu a fusace. Ba fa za su bari a wannan rana ma Zulaik ta wuce su ba. Haka dai farauta ta ci gaba da gudana. Ƙarshen wannan rana, Inara ya samu damar kashe aljanun dabbobi 10. Zulaik ta kashe 13. Mamiyal Ken ta kashe guda 8. Suka koma gida cikin bango, suka koma gida cikin kogo, tunda dai dama wannan tururuwan a cikin koguna suke rayuwa. A nan Inara ya koma ɗakinsa ya kwanta. Tun ya gama sabawa da yanayin rayuwa da wannan dabbobi masu hazaƙa da kuma halaye irin na mutane. Ko kaɗan baya damuwa. Bayan ya kwanta sai ya fara kewaye izzarsa a cikin jikinsa. A kwanakin bayan nan ko bacci baya iya yi. Ya riga ya ƙara ƙwarewa sosai a fannin izza. Ga shi dai tururuwa ce Zulaik, to amma ta koya masa abubuwa da dama wanda mutane ma ba su sani ba. A yanzu yana jin ƙarfinsa ya ƙaru matuƙa sama da yadda yake a da. Kai yana ji idan ba Ahmad ba, babu wanda zai iya tsayawa a gabansa. Don ma kada ya yi rashin kunya ne, da sai ya ce zai ma iya ja da Ahmad ɗin. Ya yi dariya, sannan da sauri ya ture tunanin daga cikin ransa. Duk irin ƙarfin da yake ji, ba fa zai taɓa kaiwa ya fara tunani irin wannan ba. Amma dai tabbas lokaci ya yi inda zai kai ziyara shalkwatar Bihanzin, ya ceto Nostalgia daga hannun azzaluman tururuwan da suka sace ta. Yana ji ko shi kaɗai ne zai iya yin wannan aiki, to balle kuma idan aka haɗa masa da taimakon su Zulaikal Ken da Mamiyal Ken da sauran tururuwan da yake tare da su. Ai ko Bihanzin bai isa ba. Ire-iren wannan tunane-tunane su ne suka cika masa kai. To amma shi mutum ne mai nutsuwa, ba zai bari ya yi garaje ba. Tun da ya yi haƙuri har zuwa wannan lokaci, to tabbas zai iya ƙarasawa. Da wannan tunani ya waye gari, Suka fita farauta tare da abokansa tururuwai kamar dai kullum yadda suka saba fita. Sai bayan isha'i suka dawo, ko kaɗan baya jin gajiya, gobe da safe ma haka suka ƙara fita. Haka dai rayuwarsa ta ci gaba da kasancewa a tsawon lokaci. Wata rana ya tari Zulaikar Ken ya gaya mata abin da yake cikin ransa. Gaskiya na gaji da jira, 'yan uwa. Tabbas lokaci ya yi da zan je na karɓo sarauniya Nostalgia. Kowa ya tsaya a gabana, zan ga bayansa. Lokaci ya yi. Wani ɗan murmushi na mugunta ya tsaya a gefen bakin Zulaik. Duk iyakacin sa ido da kulan mutum bai isa ya ga wannan murmushi ba. Anya kuwa Ina, kada fa ka yi gaggawa. Mutane na suna cewa ba su gama shiri ba. Inara, wanda tururuwar take kira da Ina, ya girgiza kai. Zulaik, baki san irin ƙarfin izzata ba a yanzu. Ina mai tabbatar miki da taimakonku ko Bihanzin ba zai yi nasara a kanmu ba. Kuma ko da ba ku shirya ba, ni zan shiga na buɗe mana hanya. Babu wani sauran tsoro a tattare da ni. Zulaikar Ken ta yi shiru kamar tana jimami tana tauna magana a cikin ranta. Bayan dogon lokaci ta ja numfashi ta ce, za mu yi shawara. Kaɗan jira kaɗan kaji. Amma abin da dai nake so ka fahimta, kamar yadda na daɗe ina gaya maka, kada ka yi gaggawa. Bihanzin ba mutum ba ne wanda za mu iya cin galaba a kansa da garaje. Mutum ne wanda ya daɗe yana shiri. Kuma kamar irin abubuwan da nake gaya maka a cikin garin nan kaɗai, har yanzu ba mu gama sanin irin yawan mayaƙan da yake da su ba. Kusan garuruwan nan za ka iya cewa gabaki ɗaya a ƙarƙashin sa suke. Idan ka yi gaggawa, akwai yiwuwar za ka iya tona mana asiri kuma ya zamanto cewa damar da muke da ita mun rasa ta. Haka dai irin wannan maganganun suka ci gaba da fitowa daga bakin Zulaik. A ƙarshe dai dole Inara ya gyaɗa kai ya kuma juya jiki a sanyaye ya koma ɗakin da suka ba shi. Ita kuma Zulaik tsayawa ta yi a wajen har sai da ta ga ya ƙule kafin ta juya ta tafi. To bari mu koma wani ɓangaren. A daidai wannan lokaci a wani sihirtaccen guri da ke fadar sarki Bihanzin kalamun farko, wata mace ce mai kama da Nusi take zaune a kan kujera, kujera irin ta ƙasaita. Daga gefenta sarkin sarki ce take zaune tana murmushi. Idan ka lura sai ka ga akwai nishaɗi a fuskar wannan hatsabibai biyu, kuma ya janyo haka? Wataƙila amsar tana gabansu. Wani saurayi ne kwance a ƙasa yana dalalar da yawu saboda daɗin bacci. Idan ka lura za ka ga wannan saurayi ba wani ba ne illa Inara. A yayin da saurayin yake tunanin sun zama abokai da Zulaikal Ken da kuma Mamiyal Ken, har ma suna fita farauta tare, kuma har ma za su taimake shi wajen nemo Nostalgia. A lokacin yana kwance a ƙasa yana sharar bacci. Duk abin da yake gani yana faruwa ƙarya ne, mafarki ne kurum wanda manyan ma'abota izza suka saka a cikin ƙwaƙwalwarsa. Babu yadda zai yi ya gane gaskiyar al'amarin da ke faruwa da shi sai dai idan an yadda. Masu yadda kuma ba za su yadda ba. Wani shinge ne na daban wanda su kaɗai suke da iko a cikinsa. Tabbas idan sun tsara abu, to babu wani mahaluki da zai iya cewa a'a. Ya nuna luguf, in ji Zulaikal Ken cikin nishaɗi. Duk yawan lokutan da za ta yi wasa da zuciyar bani Adama ba za ta taɓa gajiya ba. Wannan shi ne abin da ta fi so a duniya. Da gaske? Sarkin sarki ta yi dariya. Yanzu me kike gani zai fi ƙayatar da Bihanzin? Mu saka ya kashe Nusi ko kuma ya kashe Fatima? Zulaik ta turo baki kamar wata jaririya. Me zai hana mu saka ya kashe Ahmad? Shi kenan duk a daina wannan kai koman na banza da wofi. Ke kina tunanin tun yaushe nake so ya bani dama Na gutsire kan wannan yaron mai suna Ahmad Yaƙi. Ya dage shi ne zai ji daɗin kashe shi. Mu rabu da shi kawai. Ni na fi so mu saka a kashe Nusi a wajen Airuma. Tabbas abin zai ƙayatar da Bihanzin, kuma ni ma zai ƙayatar da ni. Zalaik ta yi shiru cikin tunani, bayan ɗan lokaci ta yi dariya ta gyaɗa kai. An gama. To anan zamu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na shida. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.